Producer Abdul Amart ya yi wa mawaƙi Rarara martani kan kiran shi da Rararan ya yi a matsayin yaronsa.
Abdul Amart na farko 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 a ƙashi na yake. Saboda in Abdul Amart ya ci gaba, zan ji daɗi ne ko zan ji haushi? Kin gano na?
Gaskiya.
Abdul Amart ni nake ba da kuɗi a yi fim, ni nake ba da kuɗi a yi waƙa, shi kuma ya producing, shi ne aikin shi. Da ni da Abdul Amart, wane ne a sama? Saboda ka in na ce A ni ne mana.
Wane ne a sama?
Kin gane?
Da alama dai takun saƙa da rashin jituwar da aka daɗe ana ta tunanin ta wanzu tsakanin 'ya'yan masana'antar shida fina-finan Hausa da Kannywood ɗin nan, wato mashiryin fina-finai Abdul Amart Mai Kwashewa da kuma fitaccen mawaƙin siyasar nan Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Daga ƙarshe dai ta bayyana a sarari sakamakon kama suna da suka yi suna gwabawa juna magana kan ikirarin da kowa yake yi na shine ubangidan ɗan uwansa. An dai daɗe ana ta ƙananan maganganu tsakanin 'yan tawagar Abdul Amart ɗin da kuma na Dauda Rararan game da tsagin da kowanne cikin ɓangarorin biyu ya karkata a siyasance. Domin a yayin da Abdul Amart ɗin ya kwashi zugar wasu 'yan fim da mawaƙa suke tallata manufofin ɗan takarar shugabancin kujerar Najeriya kuma gwamnan jihar Kogi a wancan lokacin, wato Yaya Adoza Bello, ƙarƙashin ƙungiyar da Abdul Amart ɗin ya kafa ta Yahaya Bello Network, wato YBN, wadda kuma hakan bai yi wa mawaƙi Rararan daɗi ba, kasancewar shi ba nan ya karkata ba. A daidai lokacin ne shi ma ya ɓullo da ƙungiyar sa ta 1313, wadda ake ganin kai tsaye kishiya ce ga YBN ɗin. Kuma tun daga nan wutar rashin jituwa a kaikaice ta dinga ruruwa tsakanin sassan guda biyu da ma mabiyan da ke cikin tafiyar, duk da dai dodo ɗaya ake yi wa tsafi. To akan wannan rashin jituwar da ake ta yama ɗiɗin ta wanzu tsakanin waɗannan mutane guda biyu ne jarumar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon ta jefa wa mawaƙi Rarara wannan tambayar yayin da ta gayyace shi a cikin zaurenta na ganawar keke da keke da jarumai da kuma mawaƙan Kannywood, wato Hadiza Gabon Talk Show, don jin gaskiyar lamari kan saɓanin da ke tsakanin shi Rararan da kuma Abdul Amart ɗin.
An ce kana rigima da Abdul Amart. Menene dalili? Kuma na san ku 'yan uwa.
Wallahi ban taɓa rigima da Abdul ba. Ki zo kira shi ki ce min ki rigima da shi.
Amma me yasa a social media ana gani kamar akwai dabi a tsakaninku?
Ai wannan ba za ki hana ba. Abdul Amart sai shekara bai ganni ba. Dan channel ɗin gani yana da wahala. Kin gane? Saboda haka sai in shekara ban haɗa shi ba.
Me yasa to?
Nazifi abokina ne, amma sai shekara bai ganni ba. Sai wata 6 bai ganni.
Me dalilin haka?
Saboda me aka ce, uzuri na yana da yawa. Ni mawaki.
Ba su da uzuri ne?
Ni ma shi ne ai shi ke hana mu haɗu. Ni mawaki ne, ni mafatauci ne, ni manomi ne. Kin gane? In kika biyo ni wani ɓangaren, ni dan ƙwallo ne. Dan bol kenan, kin san football haka? To saboda haka abubuwa na suna da yawa. Wata ran ni ina Ilori, Nazifi na Nijar. Wata ran ina Nijar, Nazifi na Lakwaja, ya zama haɗu?
Haka.
Saboda haka wannan gap ɗin yana ba da wannan damar.
Amma mutane da dama suna tunani kana rigima da shi.
Mutane da dama wanda suke tunanin ina rigima da shi, ba wanda ya zo tambaye ni ce me mu'amala ku da Abdul Amart.
Menene mu'amalar ka da Abdul Amart?
Abdul Amart na farko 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 a ƙashi na yake. Saboda haka in Abdul Amart ya ci gaba, zan ji daɗi ne ko zan ji haushi? Kin gano na?
Gaskiya.
Abdul Amart ni nake ba da kuɗi a yi fim, ni nake ba da kuɗi a yi waƙa, shi kuma ya producing, shi ne aikin shi. Da ni da Abdul Amart, wane ne a sama? Saboda haka in na ce A ni ne mana.
Wane ne a sama?
Kin gane? Wanda yake ƙasa, in kika ce ba zai taso ba, wata ran kai da kake kai mai aka ce kai da kake sama, ai ba za ka kowa ba. Saboda kullum kai zaka ta sama. Ana magana, duk wanda zai magana shi yake magana akan Abdul Amart, babu layin mu ba ɗaya ba ne da shi.
Baka gaba da shi?
Tsakanin ni ai problem, ni bana gaba da kowa.
Har da gwamnan Kano?
Ah, to gwamna mutum da baban shi zai gaba da shi? Ai babu, ai babu magana ka ce kana gaba da me aka ce, in Ganduje ce yana gaba da ni, to yana gaba da shi kenan.
To wannan amsa da mawaƙi Rararan ya bayar kan abin da ke tsakaninsa da furodusa Abdul Amart ɗin, wanda har ma ya danganta shi da matsayin yaronsa, da alama ba ta yi wa Abdul ɗin daɗi ba. Kuma wannan dalilin ya sa wataƙila ya nemi Hadiza Gabon ɗin ya koka mata, inda ita kuma ta ba shi dama don cika sheƙa da tsarin aikin jaridar da ta tsallako cikinsa na baiwa tsagin da aka tuhuma damar mayar da kora, wato balancing. Kuma kamar yadda mawaƙi Rarara a yayin zantawarsa da Gabon ɗin ya nuna shi ke gaba da Abdul Amart ɗin, haka shi ma Abdul Amart ɗin ya bugi ƙirjin shi ne a sama da Rararan, bisa hujjar da ya wukar ƙugu da ita yake kuma tutiya a yayin ganawarsa da Hadiza Gabon ɗin shi ma.
Me yasa ka ajiye, menene dalilin da ka ajiye producing Sai kwatsam aka ganka a siyasa.
Ban taɓa ajiye producing ba, kuma ko shugaban ƙasa na zama ba zan ajiye producing ba, saboda duk wani mataki da muka taka fim ne ta through producing. Kuma point of correction, Abdul Amart is a executive producer kuma producer.
A da ko a yanzu?
A gobe.
Amma ka fara da producing, ba executive producer.
Na fara da producing under wanda zan iya dukan ƙirji in ce ita kaɗai ce uwar ɗaki na wanda ta kawo ni industry, kuma I'm proud of her, ita ce Ajiya Aisha Tijjani Ahmad. Ahmad ɗin ma daga sunanta aka kamo. So ita ce uwar ɗaki na, ita ce ta kawo ni fim, ita ce ta bani capital.
Amma me yasa Rarara ya ce kai yaron shi ne?
Rarara ni yaronsa ne? Kin san akwai wasa tsakaninmu da mawaka, tunda irin su Nazifi Asnanic wanda muka yi hulɗa da su, suwaye duk za a ce yara na ne. To shine yake sanya mai da mu duka. Wannan wasa ne dai irin namu na wannan. Sannan kusan wannan question ɗin da kika yi, gara gara a ƙara elaborating. Ni Abdul Amart, I'm a well-known producer, kuma na fara yin nasara ma kafin a ji sunan Rarara. Na yi suna a duniya kafin sunan shi. Shi kuma yana waƙoƙinsa da 'yan camama. Ni kuma na zo da concept ɗin waƙa da jarumai da artist da masana wanda ma ba siyasa suke ba. Kin gane? Kowane ɗan jam'iyya zai iya jin waƙansu. Wannan ya sa kowa yake son ya shigo tafiya na. Shi muka ɗauki wata waƙanmu, Adamu Zango zai ɗaura mana, amma yana wani studio. Da muka je studiyon Rarara, da ya je ce kai, shi na shiga wannan waƙan Lema Ta Yage. Dalilin da ya sa ya shigo kenan. Bayan mun zo mu yi Lema Ta Yage, ya yi success, is my project. Ni na kira mawaƙa, ni na kira kowa, ni ne na yi. Shi ma shigowa ya yi saboda kada a yi abu na 'yan Kannywood babu shi, wani layinsa daban shi. To wannan abun da muka yi sai burge shi, kuma bai da alaƙa da wasu 'yan Kannywood ɗin da zai jawo su zo su yi irin wannan abin. Sai ya haɗa kai da ni, ya zo ya jingina da ni. Da irin haka ne muka fara sako mai jarumai da mutane a cikin irin waƙoƙinmu. Ina ganin a Katsina da asuba kika tashe ni a zuwa sallame ki, irin wannan waƙan da muka yi na Mun Ga Canji. Akwai mawaƙan da har yanzu Allah ya suka mu, saboda mun tattara su mun kai su, wanda ba su ga canjin ba. Kuma shi His Excellency mai girma gwamna ya yi canji.
To in dai ka faɗi haka, kai ne mai gidansa, ba wai shi ba.
I'm a producer, Hadiza Gabon. I'm executive producer. My name is Abdul Amart. I'm mai kwashewa. Eh? Na yi sunana kafin shi ya yi suna. Kuma producer shi ne wanda yake promoting ɗin artist da ma mawaki a duk duniyar mafim. So ni ba irin producer je ka na yi ka ba ne. Idan producer je ka na yi ka ne, ba zan iya ɗauko irin su Hadiza Gabon, irin su Adamu Zango, irin su ragonsu muna aiki da su suna caji na kuɗi mai yawa ba. To producer je ka na yi ka bai zai iya ba. Abdul Amart, kamar yadda na gaya maki, producer ne. Kuma a da ni kaɗai nake fim ɗina, sai lokacin da wata ibtila'i ya zo, akwai wani yaro shi ƙanin, ya sunan shi, Dauda Kahutu. Akwai wani yaro ƙaninsa wanda fina-finanmu aka ɗebe, aka sace a hannun yaron nan. Kuma a fim ɗin nan akwai wanda mun riga mun sayarwa da mutane, akwai wanda muna yi da shi, wani abokina wanda shi ma da nasa ciki. Sai aka zo mutanen nan duk suka kasa haƙuri, suka ce sai an biya su. Aka ringa dai faɗi tashi na yanda za a yi a samu a yi wannan fina-finan, a biya fim ɗin nan. Wasu ai yanzu ba su dawo ba, sun ɓata. Wasu kuma aka yi ƙoƙari aka dawo. To bayan an yi wannan, Sai capital da abubuwa ya tsaya, sai muka koma haɗaka na John Ventures. Wannan ya sa muka taɓa haɗaka ƙwaya ɗaya da shi Dauda. Fim ƙwaya ɗaya muka yi haɗaka da shi, amma haɗaka ai ba haɗaka ba ne, saboda yaron nan da ya je mu wannan abu, idan na ce yau zan kama shin kaisa prison, ba za su iya biya mai ba, kuma ƙaninsu ne. Baban Gida Kahutu yana nan a jihar hira da shi, over 7 million, amma muka haƙura muka danne. So wannan ya kawo muka yi wani haɗaka da shi da wani Alhaji Musa. Kin ji, wannan shine abin da muka taɓa yi. Daga shi babu abin da muka taɓa yi. Bai taɓa bani kuɗi na yi fim ba. Kuma abin da ya kawo wannan ma abin asara ne da ɗan uwansa, ƙaninsa ya sa ni. In gane mu je zuwa.
To bayan wannan dambarwar musayar kalaman nasu ne aka gano ashe hatta wasu baitoci a cikin waƙar da Rararen ya yi kwanan nan da ake ganin da gwamnan Kano yake yi kai tsaye, ashe gogar zana yake yi wa Abdul Amart ɗin a kaikaice, a inda ya kira shi da ɗan kamasho kuma dillali.
APC ce a saman PDP. Sai Kashim, sai Ahmad Bola ba su ba.
Mun gane amala ake wa lodin kanwa, sun bar lemo a kuna sun ɗauya zawa. Na rantse nan da wata 4 za su yi kewa, sai sun gane ruwa ba tsarin kwando ba.
APC ce a saman PDP. Sai Kashim, sai Ahmad Bola ba su ba.
Ka tattara yanka mashauka a likinta su, kaka to ka sani yan wanki ne su. Idan waƙar za a yi gagi wawa ne su, dillali ina gaba mai kaya bai zo ba.
APC ce a saman PDP. Sai Kashim, sai Ahmad Bola ba su ba.
Sai caja yawa na bakin tauki sinyar, yanzu kwasan da muke habar hankaka sai kar. Idan